Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ci gaba da samun kuɗin shiga biyo bayan tana sayar da 'yan wasannin academies nata. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana sanya ido akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wato ɗan wasa Adam Wharton. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Endrick a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasa Thiago Pitarch ya yi murabus da buga ma Castilla wasa wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba. Sannan kuma da batu a game da sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ci gaba da samun kuɗin shiga biyo bayan tana siyar da wa'yansu daga cikin 'yan wasannin academies nata. Rahoto ya tabbatar da cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta haɗa jumillan kuɗi kimanin euro miliyan 194 a iya 'yan wasannin academies nata. Magana ta gaskiya, na ji daɗin labari nan sosai da sosai. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ku dube, ba wayansu 'yan wasannin kirki muka siyar ba fa. Ina tunanin ɗan wasa Gonzalo Garcia ne da ɗan wasa Franco Mastantuono da muka tura shi loan. Iya su muka siyar a first team nan. Amma ku dube kuɗaɗen shigan da muka samu a gurin matasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ina. Magana ta gaskiya, idan batun kasuwanci ne, ka bar wa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Baba Perez. Magana ta gaskiya, wannan ka duba yadda yake hahaɗa kuɗaɗe ba. Iya ga stadium, ga na matasa, duka duk shi kaɗai. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wato ɗan wasa Adam Wharton, rahoto ya tabbatar da cewa biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta rasa ɗan wasa Rodri, to tana sanya ido akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wato ɗan wasa Adam Wharton. Magana ta gaskiya, ni dai ina ɗan kallon wasan ɗan wasan nan. Ɗan wasa ne mai mugun hatsari. Nomba 4 ne mai kyau, jama'a. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Irin salon ɗan wasa Toni Kroos yake bugawa shi ma. Kamar ɗan wasa Rodri ne, amma za mu iya cewa Rodri ya fi shi nesa ba kusa ba. Amma ina da tabbaci wannan zai iya control midfield na Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a, domin wannan ba ma sai ka ce wai a gogen shi zai dawo, saboda daga gasar Premier League ya dawo. Ina tabbatar muku da cewa idan muka kawo wannan ɗan wasan, za mu ci moriyan shi sosai da sosai. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Endrick, rahoto ya tabbatar da cewa biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanar da cewa idan wata ƙungiya ta dawo daga gasar Premier League, to za ta tura ɗan wasa Endrick zaman aro. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Endrick domin ya zo ya mata zaman aro. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Endrick, idan za a baka dama ka tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ka je ka ɗana a ƙarƙashin sabon kocin su, wato Michael Carrick. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labarin ya gaba. Idan muka dawo kan matashin tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Thiago Pitarch, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Thiago Pitarch zai daina buga ma Castilla wasa, zai dawo buga ma babban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa. Jose Mourinho yana son shi. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa Thiago Pitarch, idan aka ba shi dama, ina tabbatar muku da cewa za mu ci moriyan shi sosai da sosai, don ya yi mun gani. Arbeloa ya ɗan ɗaga shi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Wannan ɗan wasan tsakiya ne mai kyau. Ɗan wasa Thiago Pitarch, muna maka fatan alheri, ka ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ka zo ka zama ɗan wasan tsakiya mafi kyau. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo a ranar Laraba idan Allah ya kai mu, wanda za mu iya kallon ɗan wasa Yan Diomande, su ɗan wasa Kylian Mbappe, su ɗan wasa Marc Cucurella, za mu iya ganin su a cikin fili. Daga ƙarshe dai muna ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fatan nasara a wasan. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Wato jama'a, idan kana wani adawa da ɗan wasa Vini Jr ko kana mishi hasada, a yanzu lokaci ya dawo da yanzu zaka zubar da wannan abu. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kai, wato magana ta gaskiya, idan kuna tunanin Mourinho ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne domin ya ladabtar da ɗan wasa Vini Jr, to ku cire wannan tunani a ranku. Maza maza ku cire wannan tunani a ranku kai. Wato jama'a, ina so in magantu akan mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, amma idan na ce zan magantu da shi, Ya magantu ne akan ɗan wasa Vini Jr. Idan na ce zan yi bayani mai kyau, to za mu iya ɗaukan kusan minti 5 ban gama jawabi ba, saboda haka ku biyo ni a bidiyoyina na gaba domin kasancewa da ni. Wayannan su ne labaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Allah ya samu dace.